Littafin Umarnin Uwa, littafi na huɗu, littafin Halima Abdullahi Kemashi, tare da ni naku Ɗan Hamza, har ila yau kuma daga taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Za ku saurari wannan littafi na Umarnin Uwa, littafi na huɗu, daga bakin Ɗan Hamza naku, wadda na kyautar da shi ga dukkanin masoyanmu masu sauraron littattafanmu. Allah ya saka musu da alkhairinsa ya kuma bar zumunci tare har abada, amin summa amin. Yabo da godiya kuma da tukuici duka dai naku ne. Ina yabawa ga dukkanin masu sauraron littattafan da nake karantowa ne Ɗan Hamza, waɗanda suke turo min da saƙonninsu ta waya da kuma masu rubuto mini a rubuce da kuma masu kira, da dukkanin masoya maza da kuma mata. Haka zalika kuma godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da aminci ta tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abba gun zara da alayensa da kuma sahabbansa masu tsarki da waɗanda suka bi tafarkinsa na gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Sadaukarwa ne ga Dr. Shan'una Bello tare da fatan alkhairi a gare shi, Allah ya haska maka ya buɗa maka lamarinka. Godiya ga subhanahu wa ta'ala, wato Allah kenan, tsira da aminci kuma ga manzon rahama. Ina mai ƙara miƙa godiya ta ga dukkanin masoya na kusa da na nesa, na gida Najeriya, na kowace jiha a cikin ƙasar nan da kuma sauran ƙasashe. Allah ya ƙara mana ƙaunar juna, amin. Na gode. Littafin Umarnin Uwa, littafi na huɗu, littafin Halima Abdullahi Kemashi, Mrs. Sa'id ta rubuto muku shi. Za kuma ku saurara ne daga taskar Ɗan Hamza, kana kuma daga bakin Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. To sai dai kuma a tunaninsa, tunani guda yake ya fi addabar zuciyarsa, ta yadda za a yi Asma'u ta amince da Dr. IS a matsayin mai son aurenta har kuma ta yadda ta aure shi. Shin in yi hakan ya zai kasance? Shi dai har ga Allah da kyakkyawar manufa yake son tura shi wajenta, kuma yana son ya aure ta ne domin ya yi imani zai riƙe ta da gaskiya cikin kulawa da kyautatawa a gare ta. Samun hakan shine kwanciyar hankalinsa a yadda fa yake ganarwa kansa. To anya kuwa hakan ne? Sai a wannan ɓangare kuma yake tunani wadda dole ma sai ya yi wani abu don kada Asma'u ta san shirinsa. Shi ma kuma Dr. IS ɗin dole ya san yadda zai ta yadda zai fahimci tsakanin yadda ba za ta fahimci tsakaninsu ba, shi ma ba zai fahimci tsakaninsu da ita ba. Aiki ja, wai kuturu zai hau sama da igiya. To a littafi na uku dai inda muka kwana kenan, yanzu kuma da yardan Allah wadda da iko da taimakawansa ne na zo domin kawo muku ci gaban labarinmu na littafin Umarnin Uwa. To mu je zuwa littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da taskar Ɗan Hamza. A can gida kuwa hankalin Hajiya Sakina ya gaza kwanciya ne. Fatima ma ta shiga wani hali, san ba ta da wani sukuni ko kaɗan, tana tunanin yayanta, ga halin rashin walwala da kuma mahaifiyarta take ciki da rashin kwanciyar hankali da ke damun mahaifiyarsu. Duk ta wani irin ramewa wadda idan ka ƙare mata kallo za ka ɗauka ta yi sati 2 a kwance tana jiya. Hakan Hajiya Sakina gaba ɗaya ta zama wani irin yanayi. Ta sake shiryawa da yammacin wannan rana ta nufi gidansu Asma'u. Bayan sun gaisa da Hajiya Maryam da Zulaihat ne ta buƙaci ganin Asma'u. Hajiya Maryam ta sa Zulaihat ta yi kiranta, a nan ne suka fita suka bar su su biyu, ita da Asma'u. Hajiya Sakina ta dubi Asma'u wadda ta ƙara ramewa. Ita ma Asma'un ta lura da Hajiya, sai ta ga duk ta rame kamar wadda ta yi rashin lafiya. Ta san ba komai ba ne ke damunta sai al'amarin da ya riga ya faru wadda ba su da maganinsa sai haƙuri. Hajiya ta yi gyaran murya ta fara magana kamar haka. Asma'u, gunki na zo, na zo ne mu wata magana mai muhimmanci da ke, ina fata za ki fahimce ni da kyau kuma ki bani haɗin kai da goyon baya. Asma'u ta gyaɗa kai, Allah ya sa zan iya Hajiya, in ji Asma'u. Hajiya ta numfasa kafin ta ci gaba da magana. Asma'u, Dr. Masa'udu ya yi miki abin da ba za ki taɓa mancewa da shi ba. Duk da cewa ya yi ba da son ransa ba, kuma ni ce sanadiyya. To amma don girman Allah da sanki da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ki yafe masa. Ta saurara. Asma'u ta goge ƙwallon idonta. Wallahi Hajiya, ni dama ban riƙe shi ba, ban yi fushi da shi ba.
Na riga na yafe masa tuntuni, in ji Asma'u. Hajiya Sakina ta ce, na gode Asma'u. Sannan kuma ina so Asma'u ki sani ke ce ruhin gidan ɗana, kuma ke ce bangon da ya jingina da shi yake rayuwar farin ciki. Hakika na fahimci haka ne bayan kuskuren da muka tafka ne da shi. Ki sani cewa a halin yanzu bani da nutsuwa da kwanciyar hankali, bani da wata walwala. Ina dab da rasa ɗana, kuma kin sani, kin san shi, kin san shi kenan gare ni shi kaɗai ɗa namiji da na haifa sai ƙanwarsa Fatima. Hajiya ta sa hannu ta share hawayen da ya taru mata kafin ta ci gaba da cewa, Asma'u, ina so ki dawo gidan ɗana. Da sauri Asma'u ta kalle ta. Hajiya, ta yaya haka zai yiwu bayan kuma kina sane da abin da ya faru? Asma'u ta tambaye ta. Hajiya ta ƙaro wani murmushi na ƙarfin hali ta yi ƙasa-ƙasa da murya. Akwai hanya mafi sauƙi da na yi tunani, cewar Hajiya Sakina. Hajiya ta ce, wace hanyar da na yi tunani? Asma'u ta ce, wace hanya kenan Hajiya? Auren kisan wuta. Asma'u ta zaro idanu cikin kaɗuwa, ga dukkanin alama maganar Hajiya Sakina ta razana ta. Kafin Asma'u ta ce wani abu, Hajiya ta ci gaba. Zan baki kuɗi Asma'u, daga ₦100 zuwa miliyan 100 idan kika amince da. Shigowar Hajiya Maryam cikin falon ne daidai da sanadiyar dakatar da ita. Hajiya Maryam ta bi su da kallo dukansu. Asma'u ta sunkuyar da kanta, ga dukkan alamu Hajiya Maryam ta ji abin da suke wakana, abin da ke wakana. Ta zuba wa Hajiya Sakina ido, sannan ta juya ta kalli tagar falon window kafin ta fara magana cikin sanyin murya. Ba zai taɓa yiwuwa Asma'u ta yi auren kisan wuta ba. Wani irin dam dam gaba ɗaya da Hajiya Sakina da Asma'u ƙirjinsu ya buga, gabansu ya faɗi lokaci guda. Babu ma kamar Hajiya Sakina wadda alamun kaɗuwa da jin furucin Hajiya Maryam ya bayyana a gare ta ƙarara. Wannan shi ya tabbatar da cewa ta ji abin da suke tattaunawa. Hajiya Maryam ta ci gaba da magana da cewar, ta yaya za a mai da hannun agogo baya? Alƙalamin da Dr. Mas'ud ya yi gaggawar rubutu da shi kuma ya riga ya bushe. Ko kaɗan Asma'u ba za ta yi auren kisan wuta ba. Idan ma kina tunani Asma'u za ta koma wurin ɗanki, mafarki kike. Hajiya Maryam ta juya ta fuskanci Hajiya Sakina wadda ta yi shiru tana sauraren su. A daidai nan shi ma Honorable ya shigo, yana sanye da coat da wandonsa. Fiskan shi ba yabo ba fallasa, ya tsaya dab da Hajiya Maryam, ya ɗora idanunsa kan fiskan Hajiya Sakina da ke zaune kan kujera ta kasa koda motsi. Ban yi tunanin za ki zo da wannan magana ba kuma ta wannan hanya ga Asma'u ba, musamman a matsayinki na babba mai hankali. Shi ma ya ji zancen kenan? Hajiya Sakina ta tambayi kanta. Shi ma ya ji zancen? Auren kisan wuta ba abu ne mai alheri ba. Ki haƙura kamar yadda mu ma muka haƙura. Idan za ki zo domin mu yi zumunci babu laifi. Amma idan dai akan wannan maganar sai to don girman Allah ki haƙuri, kar ki sake zuwa gidana. Da gama faɗin haka ya juya ya fice. Hajiya Maryam ta rufa masa baya. Fiskokinsu suka nuna ƙarara suna jin haushin maganan da Hajiya Sakina ta zo da ita ga ɗiyarsu, wadda hakan ya sa da faɗin nasu maganar suka juya, ba su ma buƙaci su ƙara sauraron abin da zai fito daga bakin Hajiya ba. Ita kuma Asma'u jikinta ya gama sanyi ne, har ma ta tsorata daga ganin yadda iyayenta suka fusata, duk da dai cewa babu wata baƙar magana da suka faɗa wa Hajiya. Fitar iyayen ba da jimawa ba, Asma'u ta yi ƙarfin halin barin falon ta nufi shashin su. Ganin haka sai jikin Hajiya Sakina ya sanyi laƙwas. Ta yunƙura ta tashi da ƙyar, jikinta a sanye, ta nufi ƙofar gida. Har ta fito farfajiyar gidan zuwa ƙofar gidan, ta shiga motar ta, babu wanda ta haɗu da shi. Da ƙyar ta iya tuƙa mota zuwa gida. Fatima na ganin Hajiya ta fahimci akwai damuwa a tare da ita. Ta ƙura mata idanu kamar mai son ta fahimci wani abu a jikin Hajiyar. Ta kira Fatima ta ce, ki je ɗaki ki ɗauko min maganin ciwon kai. Fatima ta tafi ɗaki da sauri ta ɗauko magani ta kawo. Lokaci kaɗan zazzaɓi mai zafi ya rufe Hajiya. Hankalin Fatima ya yi mugun tashi, ta rasa me za ta yi. Ganin halin da Hajiya ke ciki, gashi babu yayanta a kusa. Ganin haka ta fito da gudu ta nufi gurin Hajiya Kubura domin ta sanar da ita halin da mamanta ke ciki. Ganin abin da ya faru sai Hajiya Maryam ta kira Asma'u washe gari ta ce za ta tura ta ƙauye ta je su yi zumunci ita da Zulaihat. Hajiya Maryam ta yi haka ne don kada Hajiya Sakina surukarta ta sake dawowa ta watsa da wata tatsuniya. Idan za ta ci gaba da zuwa ma Asma'u da waɗannan kalamai Da take ganin ba komai bane face yaudara, to za ta iya cin galaba a kanta. Don haka gara tun wuri ma ta yawa abin tufkar hanci, domin ganin wani abu bai sake haɗa ta da surukarta ba. Tunda dai haka ta kasance, kowa ya haƙura kawai, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Amma dai sun gane cewa ga dalilin da ya sa shi Mas'ud ɗin ya zaɓi ya sauwaƙe mata. Asma'u tana zaune gaban Hajiya Maryam yayin da Zulaihat ke gefe hannun damanta tana sauraron abin da za ta ce da su. Hajiya Maryam ta gyara zamanta akan kujerar da take zaune mai taushi. Asma'u da Zulaihat ta kira sunansu lokaci guda. Na'am mama, dukansu suka amsa a tare. Ina so ku tafi ƙauye wajen Baba Ƙarami ku kwana 2, kun ga kun daɗe ba su gan ku ba. Suka dube ta lokacin da ta dakata da maganar ta. Mu za mu yi tafiya ne zuwa unguwa ne da abban ku, don haka ba na so ku zauna ku kaɗai a gidan nan. Kewa zai yi muku yawa, amma ya kuka gani? Zulaihat ce ta fara magana. Mama, hakan ma yayi daidai. Ni dama ina da niyyar tambayar Abba saboda ina son zuwa ƙauye, ina kewar kakata Karime. Asma'u ma ta nuna tana son zuwa. To Allah ya muku albarka, me kuke buƙata na baku? Ta ɗago kanta da take sunkuye tana kallon Hajiya. Na me fa mama? Kuna buƙatar kuɗi ne? Ta tambaya. Ni dai bana buƙatar kuɗi, sai dai ko Zulaihat. Ina da buƙatar kuɗi mama. Ki bar kuɗinki kawai, in ji Zulaihat. To zan ba ku saƙo wajen kakarku, kuma akwai turamen zannuwa da za ku tafi da su saboda a raba wa 'yan uwa da sauran 'yan gida tsaraba. Lallai kam, Zulaiha ta yi murmushi, ki ce za mu ga tsalle wurin goggo. Asma'u ma dariya ta yi. Washe gari da safe suka shirya, ita da Asma'u suka ɗauki hanyar Gwarzo wajen kakanninsu. Sai da Zulaiha ta kula da yanayin Asma'u ne domin tana farin ciki da wannan ziyara da za su je, domin kuwa tun lokacin da mamansu ta faɗi haka ta ga walwala a fuskarta. Suna tafi a mota suna hira, duk wanda ya gansu ya san 'yan gida ɗaya ne, sannan kuma wayayyu ne 'yan makaranta. A motar suka haɗu da wani saurayi ɗan fari haka mai ɗan aukin jiki. Tun shigowarsu motar a tasha, kafin ma su Zulaihat su lura da shi da irin kallon da yake mata, wadda a halin yanzu har ma ta fara tsarguwa da shi. Asma'u ma ta kula da shi, sai dai kawai sun yi kamar ba su gan shi ba ne. Suka ci gaba da hiransu cikin murya ƙasa-ƙasa ba tare da ma sun dami kowa ba. Wayar Zulaihat ta yi ƙara, ta duba da sauri ta ga abbansu ne ke kira. A hankali ta ɗaga wayar cikin muryar girmamawa ta gaishe shi. Hello Abba. Daga ɗaya ɓangaren Honorable Habib ya amsa. Yaya Zulaihat, kun isa Gwarzon ne? A'a, mun dai kusa, bai fi saura minti 15 ba Abba, za mu ƙarisa. To Allah ya sauke ku lafiya, dama ina so in ji ko kun sauka ne. A'a, idan mun sauka za mu kira Abba. To shikenan, sai mun sauka. Mu ma yanzu muke shirin fita. Abba, ga Asma'u za ta yi magana da kai. Wai ta miƙa mata waya. Hello Abba. Na'am Asma'u. Ya Abba, idan za ku dawo gida Abba, ka saya mini abin da ka ce za ka saya min. Tana magana kamar wata ƙaramar yarinya. Kada ki damu Asma'u, ina sane, zan saya miki. To Allah ya dawo da ku lafiya. Amin Asma'u. A nan suka yi sallama ta katse wayar. Saurayin nan da yake kallon su, tun bayan wani lokaci sai ya ji dukkaninsu sun burge shi, don haka a nan take zuciyarsa ta yi masa sake-sake na wasu abubuwa wadda ya tabbatar san ɗaya daga cikinsu yake neman shigarsa. To kusan dai lokacin da za su sauka ne ya ƙudurci niyyar zai tunkari Zulaihat da magana don har sun sauka, domin ita ya fi jin zuciyarsa tana raya mishi santa. Minti 10 da suka biyo baya suka iso cikin garin Gwarzo. A tashar mota ta yi fakin, kowa ya sauka. Zulaihat da Asma'u sun ɗauki jakarsu, kayansu guda ɗaya da kowa da kayan tsaraba da suke tafe da su, suka nufo titi domin taron mai mashin ɗin a daidaita wadda zai kai su har gida. Salamu alaikum, suka ji an yi musu sallama ta bayan su. Zulaihat ta juya, tana juya suka yi ido huɗu da wannan saurayi. Tun a mota ta lura da irin kallon da yake musu. Sannan ku, Zulaihat ta faɗi haka a yanayin da suka juya suka ci gaba da tattaki. Da Allah ‘'yan mata, magana nake so da ke, idan fa ba za ki damu ba. Zulaihat ta tsaya yayin da Asma'u ta ɗan yi gaba ta jira ta. Me ke faruwa ne bawan Allah? Zulaihat ta tambaye shi lokacin da ta tsaya. Murmushi yayi a bayyane. Babu komai, kawai ina son na tambaye ki ne. Ina sauraron kamalan. Da Allah yaya sunanki? Ta amsa da sauri. Sunana kuma? Eh, sunana Nana. Ya gyaɗa kai. Oke, ni kuma sunana Buhari.
Kuma a gaskiya tun a mota na ganki na jikin kwanta min a rai, gashi kuma ban ma san inda kika dosa ba. Ƙila ma ba a nan kike ba, kin zo zumunci ne ko? Ta ɗan yi murmushin yaƙe. Ba a nan nake ba, ta ce da shi. Ya ce, to ya za a yi na samu lambar wayarki? Ina so idan kika je gida kika huta, ko da zuwa anjima ne sai mu yi waya. Shiru ta yi. To me kake tunani ne? Ko me take tunani? Oho. Ya katse shirun nan nata ta hanyar da ya lura kamar ba ta son shi ne. Babu komai, sai dai fa yi haƙuri, ban haddace lambar ba. Ya jinjina kai alamar bai yarda da zancenta ba, amma sai ce, idan babu damuwa to ki bani ta ‘yar uwarki mana, ko da ma wani abu zan neme ki idan na kira. Ta ga alamar so ke ɓata musu lokaci, don haka ta karanto masa lambar da ita kanta bata san ko ta waye ba, sai da ta haɗa ne kawai ta bashi domin ya sa a nashi wayar. Har da godiya ya mata, sannan ta juya ta nufi inda Asma'u take tsaye, har ma ta fara jin haushinta. Ya bi ta da kallo cike da wani irin yanayi na shauƙi wadda yake ji yana ninkaya a cikin san shi. Asma'u ta dube ta, ke wai daga ganin mutum sai ki tsaya kina sauraron sa? Dariya kawai ta yi, mu je sista, ai an gama. Me aka gama? In ji Asma'u. Na bugar da shi. Kamar yaya? Zulaiha ta kyalkyale da dariya. Tsare ne yana faɗa mini sunansa, na ce sunana Nana da ya tambaye ni. Ya kuma ce na bashi lambar wayata, na karanto masa wata lambar na bashi. Asma'u ta yi dariya, amma kin cika yan rainin wayo. Can ta matse masa, in ji Zulaihat, lallai za ki haɗa rigima. Zulaihat ta ce, ke dai bari, Allah dai ya sa ya kira wani gardin. Suka kwashe da dariya. Asma'u ta ce, ke dai baki da dama wallahi. Maimakon idan kin san ba za ki bashi ba ki fito fili ki tsaya masa gaskiya sai ya haƙura ya fi. Idan na ce hakan ne to za mu daɗe muna jayayya da shi, ba zai haƙura ba. Shi kenan dai, tun da kin bashi ta wani. Suka ci gaba da tafiya, suka iso bakin titi, suka tsayar da a daidaita. Ba su daɗe da tsayuwa ba mai mashin ɗin a daidaita ya tsaya. Bayan Asma'u ta ɗaga masa hannu, ya leƙo da kanshi waje yana tambayar inda za su je. Nan Zulaiha ta gaya masa, ya ce za su ba shi 150. Ba su tsaya wani tayawa ba ma suka sa kayansu suka shiga, suka ya ja ya gaba. Yara suna wasa a ƙofar gida da suka hango ɗan adaidaita ya yi fakin, dukkansu suka zuba masa idanu. A cikin yaran da suke wasa akwai Bala ɗan gidan Baba Ado, ƙanin mahaifinsu Asma'u ne. Da ya gansu su Asma'u ya bazamo a guje tare da faɗin, oyoyo anti Asma'u, oyoyo anti Zulaihat, kamar yadda suke kiranta da sunan. Bala yana zuwa ya karɓi akwatin kayansu ya ɗora a kai ya cikin gida. Ganin haka su ma sauran yaran suka zo suna ƙoƙarin ɗaukar wani abu. A daidai wannan lokaci kuwa Bala ya shiga da murna yana faɗin, ga su anti Asma'u daga birni. Duk 'yan gida suka kama murna tare da faɗin, lale marhaban da mutanen birni. A ɗakin Goggo suka yada zango, nan aka kawo musu ruwa da abinci domin su taɓa. Goggo ta dubi Asma'u kur da idanu. Asma'u, ya na ga kin rame haka ne? Hala kin yi jiya ko? Asma'u ta yi murmushi, lafiya ta ƙalau Goggo. Goggo ta dubi Zulaihat, ke Zulaihat, ina gaskiyar lamarin? Zulaihat ta ɓata fiska tare da kallon Goggo. Wai Goggo, ni yaushe za ku daina kirana da Zulai ne dan Allah? Ni kam wallahi ba na son wannan sunan wallahi. Goggo ta riƙe hanci ta rangaɗa guda, iye lallai yar nan. To waye zai canza miki suna? Ai ba a canza ma tuwo suna. In banda abinki, mu kam Zulaihat Zulai muka sani, kuma ita za mu riƙa ce miki. A daidai nan ne matan gidan su Altine suka shigo suka ƙara yi musu sannu da zuwa. Nan aka shiga sabuwar gaisuwa gaisawa da ‘yan uwa. Yara kuwa tutuni an raba musu sababbin kuɗi da suka yi waje suna tsalle da murna sai ka ce ranar sallah. Nan kuwa fa aka shiga sabuwar gaisuwa ta yaushe ga moyo. Yara ko tuntuni aka fara rarraba musu sababbin kuɗi suka yi waje suna tsalle da murna sai ka ce ranar sallah. Bayan sun samu sun ɗan kimtsa ne suka shiga hira da Goggo ta tambayar abbansu da Hajiya Maryam, suka ce duk suna lafiya, sun gaida su. Yaushe za su zo ne? Goggo ta tambaya su Zulaihat. Zulaihat ce ta yi magana. Su ma sun tafi unguwa, amma dai ba su ce za su zo nan ba, kuma ba dai nan za su zo ba ma, kila idan sun dawo su zo. Ina suka tafi? Sun tafi Maiduguri, daga can za su wuce Jalingo saboda za su je ziyara, daga Maiduguri za su tafi Jalingo. Goggo ta ce to Allah ya dawo da su lafiya, amin suka amsa da shi. Bayan kwana 2 da zuwan su Goggo da zuwan su ranar kwana ta uku kuwa Zulaihat da Diyar Altine mai suna Mariya suka tafi zuwa tasha domin sayo shinkafa. Suna tafi suna hira a hanya, idan ka gansu za su baka sha'awa. Kasancewar misalin ƙarfe 12 rana ne, babu iska sosai. Sun yi kwalliya gwanin sha'awa, kowace ta kyakkyawa da ita, sai dai ita Mariya baƙa ce, ita kuma Zulaihat fara ce. Kwatsam sai suka ji wata murya a bayansu tana magana, "Nana, Nana." Abinda suka ji an faɗa kenan. Zulaiha tana juyawa ta ga saurayin nan ne wadda ya kira kansa da suna Buhari. Mariya ta dube ta cike da mamaki, "Kin san shi ne?" Ya taho a hankali ya zo dab da su ya tsaya, ya kura wa Zulaihat idanu cikin fara'a da sakin fuska a gare ta. "Malama Nana kenan, ina fata dai kin shaida ni ko?" Ya tambaye ta. Sai kawai ta basar tare da danna zuciyarta, "Gaskiya ka ɗan shige mini duhu, amma za ka iya tuna min ko kai waye?" Ya yi murmushin mamaki, "Ni ne fa Buhari wadda muka haɗu da ke kika bani lambar wayar wani." Ta dube shi da sauri, "A ina kenan muka haɗu da kai?" "A cikin mota mana, kina nufin kin manta?" Ta ɗan yi jim kaɗan sannan ta kalli Mariya da ke kallon su ita da Buhari. "Oke, na tuna, ya gari, ya jin daɗi?" Ya ƙara sakin murmushi a fuskansa sosai, "Wannan ai sai ku manya, ya aka ne dan Allah kika bani lambar wayar wani?" "Kamar yaya na baka lambar wani?" Ta tambaye shi kamar ma tana mamaki. "Lambar wani kika bani mana, ke da nace ki bani ko ta ‘'yar uwanki, halama dai ta saurayinki kika bani." Mariya ma dai abin sai ya bata dariya. Zulaiha ta ce, "Wasa dai kake, amma ni lambar wayar ƙanwata na baka." Ya numfasa, "To ni dai wani ne ya ɗauka, kuma da na ga zai tuhume ni ina na samu lambarsa, sai na ce masa ya haƙuri, kuskuren lamba ne." A zuciyarta ta ce wahalalle, amma a fili ko sai cewa ta yi, "Amma gaskiya na yi mamaki, ina zuwa haka?" Ya tambaye ta. "Za mu je nan bakin kasuwa ne." Ya kalli Mariya, "Wannan fa sistan ki ce?" "Sista na ne." "Allah sarki, gashi kun yi kama gaskiya kam. To ina wancan da na fara ganin ku da ita?" "Tana gida," ta bashi amsa a taƙaice. "To zan iya raka ku?" Da sauri Zulaihat ta ce da shi, "A'a, kai dai ka bar shi, kada mu wahalar da kai." Murmushi yayi na jin daɗi, "Ba komai, in dai za ku iya son rakiyan to ba damuwa, mun gode wallahi," in ji Mariya. Buhari ya yi mamakin yadda Zulaiha take da kafiya, shi dai son samunsa ta amince ya raka ta, to amma da ya ce ba laifi shi kenan, babu yadda ya iya, dole sai da ya rabu da su tunda ita uwar garyar gayyan ta gwale shi. In ta dubi Mariya, "Mu tafi Mariya." Mariya ta wuce gaba suka fara tafiya. Buhari ya tsaya yana kallon su cike da son Zulaiha a zuciyar shi. Maimakon ya jawo shin abin da ta yi masa ma sai yana ganin ƙara burge shi ta yi sosai. Don haka a zuciyar shi ya ƙudurci niyyar zage damtse wajen ganin ya binciko duk ma gidan da suke, domin shi dai gani kawai yake ya gani yana so. A hanya Zulaiha take ba wa Mariya labarin abin da ya faru daga tushe. Mariya ta ce, "Su dama samarin garin nan da sun ga baƙuwar fuska sai su ce suna so, ki share shi kawai, Allah gara ma da kika masa haka." Zulaiha ta ce, "To me yasa suke muku haka?" "Wa ya sani, kila mu da muke garin nan ba mu yi musu bane shi yasa." Zulaiha ta yi dariya, "In dai ni ce to zai gaji ya bar ni." Suka je suka auno shinkafar tuwo, sannan suka yi cefane suka juyo ba da ɓata lokaci ba suka da gida. Ai kuwa nan Zulaiha ta shiga in baiwa Asma'u labarin sake haɗuwarsu da Buhari. Asma'u ta cika da mamaki, "Kenan lallai wallahi kin samu masoyi, kawai dai ki masa kwatancen gidan nan." Zulaiha ta zaro ido, "Ya kike wannan zance ne, Anti Husna?" "Eh mana, to yanzu idan ya sake ganin ki fa?" "Sai me? Ai ba dai za mu haɗu a gidan ba, ba zai samu haɗin kaina ba." Daga nan suka ci gaba da hiransu. Bayan sallar magariba kuwa kowa ya shiga cin abinci, ana idarwa da sallar isha yana yi kowace ta shiga don gabatar da sallah. Bayan idar da sallar isha ne Zulaiha da Asma'u da Mariya suna ɗakin Goggo suna hira, sai ga wani yaro maƙwabcinsu ya shigo da sallamarsa, suka amsa masa. Mariya ta leko ta gan shi, "A'a Audu, ya aka yi ne?" Wa ya ga Audu da Audu? Audu ya ce, "Wai ana sallama ne da Nana a ƙofar gida." "Nana kuma?" Mariya ta nanata. "Eh, wani ne akan mashin lifan," Audu ya bada amsa. Mariya ta tsaya tunani, can sai ta tuno Buhari ne suka haɗu da shi ɗazu a hanyar shi da ya kira Zulaihat da Nana. Ta yi dariya har kaman za ta kifa, ta ce, "Taɓe, to tana zuwa." Tana dawowa cikin ɗaki ta kama dariya. Goggo ta ce, "Menene haka kuma?" Mariya ta kalli Zulaihat, "Ke fa ake son gani, ana sallama da ke." Zulaihat ta zaro idanu, "Ne kuma waye ke sallama da ni? Bana son iskanci." Mariya ta zo, "To ana sallama da ke." "Wai ni ce?"
Ana sallama da ke ki zo ki ce ni ce Allah ke ce ba guri na ba ne. Goggo ta ce yau sai an san ki ne za a zo wurin ki, dalla ta shi ki sa hijabin ki ki fita da zaki ce waye san ki ko ma waye zaki gani. Asma'u ta ce kada dai a ce Buharin nan ne ya biyo ki a ɓoye har ya ga inda kike. Wane ne haka kuma? Goggo ta tambaya. Nan dai suka ba su labarin yadda aka yi. Mariya ta ƙara da cewa ko shi ne wadda muka haɗu da shi ɗazu a hanyar kasuwa? Shi ne Mariya, ai kuwa haka yake, in ji Asma'u. To ni dai ku bar zancen nan, ba za ni ba. Goggo ta harare ta, ai kuwa kin yi kaɗan ki ce ba za ki je ba, a zo har gida sallama da ke ki ce ba za ki ba. Zulaiha ta haɗe fuska, ni kan ba zan je ba gaskiya. Goggo ta ce shikenan, yau na ga ikon Allah. Ta miƙe cikin wasa ta ce ke Mariya, ba ni mayafi na, ni bari na je a madadinta. Ta miƙe ta ɗauki mayafi, nan dai suka kwashe da dariya. Husna ta ce tabɗe goggo, ai ko kada ki fita ya ganke ya gudu ya ji tsoro. Goggo ta zaro ido, yau me kike nufi da ya gudu? Me zai yi da tsohuwa? Suka sake kwashewa da dariya, da ƙyar suka rarrashi Zulaiha ta amince za ta je. Allah sarki. Buhari ya kafa mashin ɗinsa ƙofar gida ya zauna shiru yana jiran fitowar Zulaiha, da wayarsa yake ta daddannawa. Ya sa riga da wando na farin shadda, sai kuma zuba ƙamshin turare da yake kamar wani angon gobe. A cikin zuciyarsa Allah Allah yake Zulaihat da ya fi sani da Nana ta fito ya ganta, amma har yanzu shiru, ba ta da niyyar ko leƙowa. Ya ce a ransa ya ƙudurce ko za ta kai ƙarfe 10n dare ne yana nan yana jiranta. Ya duba agogon wayar shi da ya gani ƙarfe 8:15 daidai. Don haka sai ya gyara zama ya kuma tattara hankalinsa a ƙofar gidan, domin tuntuni yake sa ran fitowarta. Zuwa can kuma sai ga Zulaihat ɗin ta fito sanye da dogon hijabin da ta rufe jikinta. Tana zuwa ta masa sallama, ya amsa yana ta faman washe baki. Ranki shi daɗe, ashe dai zaki fito. Ta ɗan yi yaƙe. Ashe dai kai ne, na yi mamaki, sannu da zuwa. Yauwa malama na, barka da fitowa, ya aka yi kasan gidan nan? Ta tambaye shi. Sanki ne ya yi sanadiyar da na sani, ya ba ta amsa. Ba wadda ba ita ta yi zaton ji daga gare shi ba. Lallai kam ashe haka ne, ga zahiri ma kin gani ai. Shiru ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa tana tunani ba tare da ta ce ƙala ba, sai zuwa can ta dube shi a nitse. Malam Buhari kenan, ina sauraron ka to. Ya ɗan muskuta, ya ɗan gyara, ya karkaɗa kaɗan makullin da ke hannunsa. A gaskiya na lokacin da na ɗora ƙwayar idanuna a kan ki na ji ina son ki, amma dai ina fata babu wadda ya riga ni. Buhari ya ɗan dakata yana sauraron amsar da Zulaihat za ta bashi. A zuciyar shi yana kyautata zaton za ta amince da buƙatarsa, domin ganin yadda ya nuna lallai da gaske yake son ta ba da wasa ba. Ajiyar zuciya ta ja sannan ta ce, gaskiya na gode da ka nuna kana ƙaunata, wannan ma wani matsayi ne na samu mai girma. Amma maganan gaskiya ina fata za ka yarda da abin da za ka ji, zan faɗa maka hujjata a game da soyayya. Da sauri ya ce, ke nake saurare Nana, ba na sauraron duk wani saurayi da zummar soyayya. Ya razana da jin wannan furuci nata, me yasa kika ce haka? Saboda karatu nake yi a halin yanzu. Murmushi yayi domin a zaton shi wani babban lamari ne da yake zaton ya wuce gaban saninsa. Haka ne, amma ɗalibi ne ni ma ɗan uwanki, kuma ina gani kamar wannan ba hujja ba ce. Ta ɗan ɓata ranta kaɗan, saboda me? A'a, karatu baya hana soyayya. A'a, karatu na hana soyayya, a naka ganin ne baya hanawa, ko ba haka ba ne? Ki daure kawai ki amince da ni a matsayin masoyinki Nana. Ta girgiza kai. A gaskiya ka yi haƙuri, ba wai kinka nake ba Malam Buhari, abinda dai kawai nace da kai shine hujjata. Shiru yayi, ga alama dai ta kashe masa jiki da waɗannan kalamai nata. Yadda ya zo da ƙwarin gwiwarsa bai yi tunanin za ta ƙi amince masa ta karɓi soyayyar shi ba. Amma sai shiru, idan abin da na faɗa ya ɓata maka rai ka yi haƙuri. Girgiza kai yayi, ko ɗaya bai ɓata min rai ba. Sai dai ina so ne ki tausaya wa zuciyata da ta kamu da sanki. Idan kika amince mini ba ban san, idan kika ki amince min ban san yadda zan yi da raina ba. Please na nake amince da soyayyata. Muryar shi ta yi mugun canjawa, a marairaice yake magana. Ta dube shi cikin farin hasken farin watan da ya haske su sosai fiye da ɗazu. Ga taurari su ma suna ta ƙyalƙyali a sararin samaniya. Ajiyar zuciya ta, gaskiya ne Buhari, amma dai kai haƙuri don kar na ce ina son ka na yaudare ka, shi yasa na saurin faɗa maka ra'ayina da kuma gaskiya na da hujjata. Ta juya za ta koma, Allah ba mu alheri. Da sauri ya dube ta, Nana, ya kira sunanta. Ta waigo ta kalle shi lokacin da ta je dab da ƙofar shiga gida. Ki dawo ki saurare ni, abin da ya ce da ita kenan cikin dakewa. Kada ki Ka dai yi haƙurin da na ce maka, sai da safe. Ta shige gida. Buhari ya daki kan mashinsa. "Oh shit, yanzu ya za ta yi min haka?" Ya faɗi haka a zuci. Shiru yayi, ya ma kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi saboda tsananin mutuwar jiki da ya ji ta dirar masa. Saboda haka lokaci guda ya rasa me zai yi. Ya daɗe yana tunani kafin daga bisani ya hau mashin ɗinsa ya yi gaba, zuciyarsa cike da ƙuncin rashin nasara. To sai dai kuma a can cikin zuciyarsa ya ƙudurce ko da za ta ci gaba da masa haka, ba zai haƙura da ita ba. Idan kuwa zai iya haƙura da ita, to lallai kam zai iya cire santa a cikin zuciyarsa kenan. A ganinsa ba abu ne mai matuƙar wahala a yadda lokaci guda son Zulaiha ya shige masa ruhi ba, a ce kuma lokaci guda ya cire santa. Yana tuƙa mashin ɗin nan yana tunani har ya isa gida bai daina tunaninta ba. Haka ya je ya kwanta bayan ya yi sallar isha'i, inda tunaninta ya ci gaba da wanzuwa cikin ƙwaƙwalwarsa. A cikin tunanin nasa ne ma ya zurfi har dare ya nisa bai sani ba, ba tare da ya sani ba. Don haka bai san lokacin da bacci ya zo ya awon gaba da shi ba. Ita ma Zulaiha tana shiga gida su Asma'u suka dinga tsokanarta da cewa ta samu saurayi mai mashin. Goggo ne ta fi tsokanarta, musamman yadda ta lura da ranta a ɓace da yadda suka ce wai ta yi saurin maida mashin nan, ta yi saurin maida mashin ɗin nan 'yan birni. Haka dai aka dinga raha ana dariya. Da lokacin bacci kowa nufi wurin baccinsa. Gari na wayewa hantsi ya faɗa ya ɗaga. Mariya da Asma'u da Zulaihat suka yi wanka, suka shirya, suka fito zuwa gidajen sauran 'yan uwan da basu je ba domin kai musu ziyara, duk cikin sada zumuncinsu ne a tsakaninsu. Wannan kenan. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 7:50 na dare Buhari ya sake zuwa gidan su Zulaihat a cikin motarsa ƙirar Honda Accord Ash color. Bayan ya yi fakin ne a kusa da maƙwabtansu ya fito yana riƙe da ɗan makulli a hannunsa yana dube-dube, daga dukkanin alamu yaron da zai tura kiran Zulaihat yake nema. Cikin sa'a ko sai ga wasu yaran almajirai sun zo wucewa ta gabansa. Nan ne ya kira ɗaya daga cikinsu ya tura shi ya masa kiranta. Yaron ya shiga, bai daɗe bai fito. Mariya ce biye da shi a baya tana taku ɗaiɗai. Buhari na ganin Mariya ya shaida ta nan take. "Salamu alaikum," Mariya ta yi masa sallama. Buhari ya amsa da murmushi, "Wa alaiki salam." Ta dube shi da kyau ta tabbatar shi ɗin ne dai. "Sannun ki da zuwa," suka gaisa a taƙaice. Shi ɗin ma ita take kallo, ita da yake kallo kamar yadda take kallon shi. Ina ita ɗin Nana take ne?" ya tambaye ta. Mariya ta ɗan yi gyaran murya, "Ai kuwa ba ta nan, ta je gidan kawunsu." "Tun yaushe kenan?" Mariya ta ce, "Tun jiya." Ya gyaɗa kai cikin gamsuwa. "To don Allah ko za ki raka ni gidan?" Ta yi saurin zuro idanu tana kallon sa. "Ka yi haƙuri mana, aiki nake yanzu, na fito ne kawai domin na gwada na ga wanda yake kiran nata tare da shaida masa ba ta nan." Ajiyar zuciya ya ce, "Please, don girman Allah ki taimake ni. Wallahi idan ban gana na a yau ba, na tabbata ba zan samu sukuni ba, ba zan iya bacci ba wallahi." Mariya zai ta yi ya fara bata tausayi saboda jin kalamansa da yake furtawa kamar a wasan kwaikwayo irin ana fin na soyayyan nan. A zuciyarta ta dinga ayyana cewa wannan wani irin so yake wa Sister Zulaihat haka. Karfa ya zo ya shiga cikin mawuyacin hali a kanta ita bata san yana yi ba. Ta daure tana danne abin da ke ranta ne don kar ya gane. "Kai haƙuri, ba zan iya raka ka ba, kuma na san ma ba za a bar ni a gida ba." Suna haka sai ga Asma'u sun da ita da Zulaihat za su shiga gida. To ga sunan ma sun dawo. Da sauri ya dubi inda take kallo, sai yanzu ya ji wani sanyi sanyi na sauka a kirjinsa, domin kuwa bai taɓa zaton zuwansu a yanzu ba. Mariya ta kwala wa Zulaihat kira, "Sister," kamar yadda take kiranta wani lokacin. Jin haka yasa suka fahimci ita ce a wannan wuri, don haka sai suka iso tare da Asma'u. Ba su yi mamakin ganin Buhari a tsaye a wurin da Mariya ba. Mariya ta dubi Zulaihat da wani murmushi, "Sister, to ga bakon naki fa. Dama wallahi yanzu roƙo na yake wai sai na raka shi inda kika tafi." Asma'u ta yi murmushi ta ce, "Sannan ka. Yauwa antinmu." Ya faɗi haka shi ma. Mariya da Asma'u suka haɗa ido suka yi dariya. "Mariya, zo mu shiga gida, mu ɗan ba su wuri su yi magana ko?" Asma'u ta kamo hannun Mariya suka nufi gida. Kai tsaye ita ma Zulaihat ta bi bayan su da nufin shiga gida. Asma'u ta juyo da saurin ta, "Zulaihat, ba haka ake ba. Kada mu yi haka da ke, ki tsaya ki saurare shi. Babu kyau wulakanci. Ina laifin wanda ya ce yana son ka?
Buhari kam ya ji daɗin maganar da Asma'u ta yi, ko babu komai hakan ya rage masa raɗaɗin da yake ji a cikin ransa a wannan lokaci, domin ko shi kansa tausayin kansa da kansa yake ji a irin halin da ya tsinci kansa a cikin nan a ƙanƙanin lokaci akan soyayyar Zulaihat wadda ta mamaye masa ruhinsa. Zulaihat ta tsaya cike da takaici, shi kuwa Buhari farin ciki fal a zuciyarsa saboda ganin Asma'u ta hana Zulaihat shiga gida. Ya taho a hankali cikin nutsuwa ya iso dab da ita ya tsaya. Zulaihat ya kira sunanta, bata waigo ba ta saurare shi. Zulaihat ya sake kiran sunanta, don Allah ki saurare ni mana, ni fa masoyinki ne na haƙiƙa. A hankali Zulaihat ta jiyo ta fuskance shi, ina so ka sani cewa daga yau ka fara takurawa rayuwata. Ana soyayya dole ne? Tun farko fa na kawo maka uzurina da ya dace ka haƙura. Ta juyo gabanta tana fuskantar ƙofar gidansu kamar yadda take a ɗazu. Ajiyar zuciya ya ce da ita, ba zan iya rabuwa da ke ba, abinda kawai na sani kenan. Shi yasa na ce don Allah kada ki yi min haka, Nana Zulaihat. Ya kewayo ya dawo gabanta tare da zuba mata rinannun idanun nan nasa da suka fara canza launi. Haba Zulaihat, bai kamata a ce ki juya min baya ba, ki daure ki amsa min cewar kina so na. Hakan shine kaɗai zai bani damar samun nutsuwa da walwala. Zulaihat ta ja tsaki a fusace. A gaskiya ba a tirsasa ni yin abin da ban yi niyya ba, don haka sai an jima malam. Bata saurari abin da zai faɗa ba ma ta nufi gida kai tsaye. Ya bi bayanta da kallo, ransa a ɓace, cije leɓensa yana mai jin haushin abin da ya yi mata. Nan ya tsaya yana sake-sake a zuciyar shi a game da ita, domin a halin yanzu ya gane da gaske take ba za ta so shi ɗin ba. Ajiyar zuciya kawai ya yi, sannan ya kalli motar da ya zo da ita. A zuciyar shi ya dinga jin hatta ita kanta motar haushin ta ma yake ji. Tana shiga gida ta faɗa ɗaki, kowa idan ya kalle ta sai da ya fahimci ta shigo gidan da damuwa a cikin gidan. Asma'u ta dube ta da kyau, sista lafiya? Zulaihat bata yi magana ba saboda ranta a ɓace yake ba kaɗan ba sosai. Me ya faru kuma tsakaninku? Babu komai, ni dai na ce masa ya rabu da ni ne kawai, bana son sa, bana so ya takura mini. Asma'u ta tafi hannu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba sista, kada in ce zagin sa ma kika yi, kar fa ki jawo mana wani abu. Zulaiha ta dube ta, me yayi mini da zan zage shi? To gashi nan kin shigo rai a ɓace, anya ba faɗa kuka yi da shi ba? Babu ko ɗaya, ni dai kawai na ce ya rabu da ni, kar ya sake zuwa inda nake ne. To ke haka ake yi saboda Allah? Mariya ta sa baki a maganar, shi ma dai ya cika nacin tsiya ne, tunda an ce ba a san shi ba sai ya haƙura ba. Zulaiha ta numfasa, na ga take takensa sai yake mai da ni wata sakarya, wancan karon ya zo da mashin, yanzu kuma ya dawo da mota. To ina ruwana da motarsa, an gaya masa zan yi kwaɗayin abin hannunsa ne? Goggo ma ta saka baki. To shikenan, in dai ban da ke wake koran saurayi, ai ba koransa zaki ba Zulai. Zulaiha ta tumburo baki, to ni ba na son shi, Allah ba shi haƙuri. Allah ya baki haƙuri, in ji Asma'u. Goggo ta harare ta cikin wasa, yar nema, yanzu kenan ke kin mana baƙin ciki, da kin ƙyale shi ai da ko na goro mun karɓa daga hannun shi kafin ku bar garin nan. Suka kwashe da dariya, ita kuma goggo dariya take, nan dai ta jawo jikanta jikinta tare da faɗin, ƙyale su kawai yar jikalle na, rabu da su, aike sai ɗan gidan kwamishina ko ɗan majalisa ko sanata ko kuma na ji ana cewa ko Asma'u. Suka tuntsire da dariya ita da Mariya. Haka ne goggo, in ji Asma'u. Tun daga wannan rana Buhari bai sake dawowa gidan ba, haka kuma ko a hanya ba su sake haɗuwa da shi ba. Wannan shi bai wa Zulaiha tabbacin ƙila shi ma fushi yayi ya rabu da ita. To ita kam dai haka take so. Dan haka babu abin da ya dame ta da fushinsa ko rashinsa. Ita dai kam daɗi ma ta ji saboda ta lura da take-takensa ma nema yake ya mata shigar hanci da gudundune, shi yasa ta yi saurin taka masa birki. Ita kuwa goggo sai kawai ta samo abin tsokana, tun ma Zulaihat na damuwa har ta daina damun kanta game da lamarin. Haka suka yi kusan wata guda a Gwarzo, da suka tashi dawowa sun siya tsaraba ba kaɗan ba, kasancewar sun kwana biyu ba su zo garin ba, sun ga yadda ya canza, kowa ya nuna kewar tafiyar da za su yi. Haka suka kasance, goggo ta haɗa musu magungunan gargajiya, ta kuma haɗa wa Hajiya Maryam mamansu har ma da abbansu da dai sauransu. Cike da walwala da farin ciki suka yi sallama da mutan gida suka kama hanya zuwa gida. Lokacin da suka iso gida sun iske Abba da mamansu a falo cikin ƙoshin lafiya. Nan da nan iyayen nan nasu suka biyu suka cika da murna da farin cikin ganin su. Alhaji ne ya tambaye su mutan gida yadda suka baro su. Ya kuka baro su? Abba suna lafiya, sun ce a gaida ku. Zulaiha ta ce, Abba wai goggo ta ce tana nan Tana zuwa a yanka mata naman ɗawisu. Abba ya dariya, ita ma Hajiya Maryam dariya take hadda ƙyaƙyatawa. Allah kawo ta lafiya, in ji Abba. Hajiya Maryam ta kalli Asma'u, dube ki da Allah, har kin yi ƙiba da kyau, kin murje, garin nan ya miki fa, Allah garin ya karɓe ku. Abba ya kurawa Asma'u idanu, gaskiya kam Hajiya kin ga yadda ta yi bulbul da ita. A nan Asma'u ta kawo tsaraba ta samo na musamman da magunguna ta taho da su. Abba ya fi kowa farin ciki da magungunan domin magunguna ne na zafi, basir, ciwon jiki da kuma sanyi. Aiko Goggo ta sha godiya da addu'a a gurin Abba da Hajiya, sun yi matuƙar jin daɗi da nuna murnansu sosai akan wannan magani. Allah sarki, wannan kenan. A can birni kuwa, bayan dawowar mu ne na garzaya domin ganin me ke faruwa a ɗaya ɓangaren ɗin. Hajiya Kubura tana zaune a falo ita da wata aminiyarta Anti Larai, suna hira da shewa da dariya har ma da tafa hannaye kamar wasu ƙananan yara. Ke yanzu wake ta ɗan uwa, ai kawai ka yi ta kanka, in ji Anti Larai. A'a, to wani ma wani baƙin cikin ma da yake idan ya ga za ka raɓe shi don ka ci arzikin shi. A daidai nan dai Fatima ta shigo cikin halin rashin nutsuwa, amma duk da haka sai da ta yi musu sallama kafin ta shigo. Anti Larai ta amsa sallamar, amma ita gonar taɓe baki ta yi ta bi Fatima da kallo. Goggo, ina wuni? Fatima ta durƙusa ta gaida Hajiya Kubura. Lafiya, ta amsa a ladabce kamar ba ta so. Anti Larai ta ƙura wa Fatima idanu, ta fahimci akwai damuwa tare da Fatima. Lafiya, in ji Anti Larai. Me ke tafe da ke? Hajiya Kubura ta tambayi Fati. Muryar Fatima na rawa ta faɗa mata, am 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 dama Hajiya ce kwanci ba lafiya, shine kuma me da ba ta da lafiya, ko ni zan je in ba ta lafiyar? Cikin tsawa da ɗaga murya Hajiya Kubura take magana, haka yasa Fatima miƙewa a tsorace. Hajiya, ba Hajiya, bi ta a hankali mana, yarinya ce, in ji Larai. To ni ina ruwana, yau ko yau aka haife ta, me damuwa na? Kalli inda Fatima ke tsaye. Ki fice min daga gida ki ba mu wuri, banza masu mugun halin baƙin ciki. Fatima ta fashe da matsanancin kuka, jikinta a sanye ta fice daga gidan. A nan ne take ba wa Anti Larai labarin wai Hajiya Sakina yayarta ba ta da mutunci, ita ce take kewaye-kewaye tana cewa Dr. Mas'ud kar ya auri Na'ima ɗiyarta don tana ganin ɗanta mai kuɗi ne, shi kuma a gaban idonsu kuma ta ci mishi mutunci har da matarsa. Hajiya Kubura ta ƙara da cewar har ma da matar. Hajiya Kubura ta ƙara da cewa baki ma san wani abu bane, gashi nan a yanzu ya tattara ya bar mata gidan kuma ya saki matan saki uku. Anti Larai ta zaro ido tare da dafe ƙirji. Wannan sababi fa dan Allah, in ji Anti Larai. Af, tun yaushe aikin gama ya gama, yanzu haka ma bata san inda yake ba. To Allah kyauta, mu zuba ido dai kawai mu gani, in ji Hajiya Kubura. Na san dai Na'ima kam ba za ta yi kwance ba, shi yasa na gaya mata baƙaƙen maganganu san raina. Anti Larai ta dube ta da mamaki, ke baki da kirki fa Kubura, ‘'yar uwanki ce kuma yarki, ke ma fa kin san ni. Sai dai idan mutum bai mini hawan ƙawara ba, duk girmansa kuwa sai na taka shi ba ruwana. Suka fashe da dariya tare da tafawa. Hajiya Sakina ne ta yi wa likita Sadiq waya ta shaida masa tana buƙatar ganinsa a gida da gaggawa. Lokacin da ya iso gidan, Fatima ne ta sa Hajiya a gaba tana ta kuka, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Da likita Sadiq ya ga halin da Hajiya ke ciki, nan da nan ya tashe ta suka je asibiti. Ba musu Hajiya da Fatima aka fito aka kulle gidan aka yi asibiti, da zuwa aka ba wa Hajiya gado. Nurse Rashida ne ta shiga aune-aune na jinin Hajiya Sakina wadda yake neman hawa har ya wuce yadda ake tunani, tana buƙatar taimakon gaggawa. Nan da nan kuwa Nurse Rashida ta sanarwa likita Sadiq halin da ake ciki, babu ɓata lokaci kuwa aka hau aiki a kanta. Likita Sadiq ya yi ƙoƙari ne ba kaɗan ba wajen ganin ya samu Dr. Mas'ud a waya domin sanar da shi halin da mahaifiyarsu ke ciki, amma hakan ya ci tura ya faskara. Duk layukansa da ya san yana da shi guda biyun na a rufe suke. A can birnin Lagos kuwa, Dr. Mas'ud da IS suna zaune a ofis suna tattaunawa kamar kullum. Har yanzu dai maganar Asma'u ce take wakana tsakanin su. Dr. IS ya dube shi da mamaki. Me yasa ka roƙe ni da cewa kada na taɓa nuna mata na san ka a rayuwa? Dr. Mas'ud ya gyaran murya sannan ya fara magana. Na faɗa maka haka ne saboda babu wanda ta tsana a duniya irina. Dr. IS ya ƙara cika da mamaki. Dalili? Ya tambaye shi. Labari ne mai tsawo, amma na yi maka alƙawari zan sanar da kai ko da bayan ka aure ta ne. Me yasa ba za ka sanar da ni a yanzu ba? Dr. Mas'ud ya girgiza kai. Ba yanzu ne lokacin da ya kamata ka san komai ba. Me yasa? In ji Dr. IS ya tambaya.
Kada ka damu abokina, komai zai zo. Ina so kawai ka yi gaggawar gabatar da kanka a gare ta, domin idan ka bari wani ya riga ka, to za ka yi wa kanka babban asara. Dr. IS ya zuba masa idanu, shi ma Dr. Mas'ud ya fahimci mamaki ne a bayyane ƙarara a fuskansa. Ina maka fatan samun mace kamar ta, ba don komai ba sai don ina da tabbacin za ta zamo maka sanar madadin matarka Nabila. Dr. IS ya gyaɗa kai, Allah ya sa haka. Dr. Mas'ud ya lura da yanayin da Dr. IS yake ciki, ya tabbatar ba komai yake tunani ba face lamarin da yake son ɓoye masa. To amma sai da yake saboda shi ma bai cika son takurawa abokin nasa Mas'ud ba, hakan ya sa sai ƙyale bai sanar da shi ɗin ba. Ya maganar zuwa Ingila? Mas'ud ya tambayi Dr. IS. Yayi ajiyar zuciya, ta sha kara tuntuni, ya bashi amsa. Me yasa ta sha kara? Hajiya ce wallahi duk ta fita da kanta game da zancen na ya aure na ya aure. Dr. Mas'ud ya yi murmushi, da gaskiyar ta ya kamata dai ka dage. Dr. IS ya yi murmushi. Haka suka ci gaba da wata hira ta daban. Da fatan dai za a yi min uzuri a dakace ni, zan dawo hutu rabin lokaci. Idan na dawo za mu ɗora daga cikin littafin da muke, littafi Umarnin Uwa, littafi na huɗu. Naku har kullum ɗan Hamza. Idan na dawo daga hutu rabin lokaci da kuma cikina da ke kiran Ciroma, to da yardan Allah zan kawo muku ƙarashin littafin Umarnin Uwa na Halima Abdullahi Kemashi. Alhamdulillah. Barkanmu da dawowa ƙarashin littafin Umarnin Uwa don jin yadda za ta kasance, sai mu kasance da taskar ɗan Hamza. Haka dai Dr. IS shi ma ya kasance yana ci gaba da tunanin abubuwa da dama game da lamarin abokinsa Dr. Mas'ud. A can ƙasan zuciyarsa kuma tausayin Mas'ud yake yi, wadda ya tabbatar lallai akwai damuwa a tare da shi wadda yake son ɓoye mishi. Amma duk da haka zai ci gaba da kwantar masa da hankali ta yadda har zai rage damun kansa, domin yana matuƙar son tsohon matuƙar son abokin nan nasa Dr. Mas'ud, yana son sanin me ke damun shi, yana son ganin shi cikin walwala tare da kwanciyar hankali. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Hajiya Sakina ta kasa samun kwanciyar hankali da nutsuwa ne ga rashin sanin takamaiman inda ɗanta Dr. Mas'ud yake, ga kuma rashin kwanciyar hankali wadda ya dame ta, ko da yake ta ɗauki duk alhakin abin da ya faru a kansa ne, ita ce kawai sila, wato sanadin komai. Don haka dole za ta nemo duk inda Dr. Mas'ud yake, duk inda ya shiga. Gashi dai har yanzu lambar shi ba ta shiga, kuma gashi yanzu ta gama nadaman abin da ya faru. Lokaci guda ta yi sanadin wargaza rayuwar gidan ɗan nan nata guda ɗaya. Ta wani ɓangare kuma idan ta tuno abin da ya faru, tana ganin Hajiya Kubura ƙanwarta ita ce takamammiyar mai babban laifi, ita ta taka rawa wajen wargaza rayuwar Dr. Mas'ud shi da matarsa. Lallai kam yanzu kan ya dole mata ta nutsu, ta gane illar da a baya ta kasa ganewa, duk da cewa ta san irin tarbiyyar da take ɗauke ɗanta yake da shi da kuma irin tarbiyyar da ƴar ƙanwarta take da shi. Dr. Mas'ud dai bai taɓa yi mata musu akan wani abin da take so ya yi mata ba, ko ta umarce shi ko bata umarce shi ba. To amma lokacin da ƙanwarta ta zo mata da shawaran haɗa auren su da Na'ima, bata yi wani la'akari da faruwar wani abu mara amfani ba, sai dai kawai ta kalli abin ne a matsayin wani babban abin farin ciki da haɗa zumunci wadda zai ƙara musu da kuma samun haihuwa ga ɗan nan nata Mas'ud. Wannan shine dalilin da yasa ta tsani Asma'u lokaci guda lokaci guda. Ta ji ta tsane ta, kuma tana zargin ko ta mallake mata yaro ne, saboda ganin duk yanda take son fahimtar da shi alherin aurensa da Na'ima, amma ya kafe a wuri guda, ya nuna mata hakan ba zai yiwu ba, ba zai amince ba, zai iya haifar mata da matsala ne kawai, yayin da ita kuma tana ganin yana kin amincewa ne saboda baya son yayi wa Asma'u kishiya don ta asirce shi ko kuma don kar ya ɓata mata rai. A halin yanzu ne ta gane abin da ɗanta Mas'ud ke gudu, wato baƙin Na'ima yake ba, yana ƙin halayyarta ne har ma da na mahaifiyarta, duk da kasancewar Hajiya Kubura a matsayin uwa take a gare shi, ita kuma Na'ima ƙanwa ce a gurinsa. Gashi kuma a halin yanzu tun ba a je ko ina ba lamarin ya taɓarɓare, dole ma a nemo mafita. Fatima ta fito ne daga ɗaki ta samu Hajiya a zaune ta zabga uban tagumi hannu bibbiyu, idanunta sun ciko da ƙwalla, duk da cewa Fatima yarinya ce ƙarama, amma hakan bai hana ta jin jikinta da yayi sanyi ba. Ta fahimci damuwar da ke tare da mahaifiyarta ta yi yawa ne, tana damun ranta sosai. Fatima ta iso gaban Hajiya ta durƙusa.
Tare da dafa gwiwanta. Muryar Fatima cikin tausayi da alamun mutuwar jiki ta buɗe baki ta ce, "Umma, me ke damun ki?" Hajiya ta ƙura wa Fatima idanu cike da damuwa, sannan ta girgiza kai ta ce, "Fatima, ba komai ke damuna ba sai rashin sanin inda yayanki ya shiga." Fatima ta zunkura da kanta ƙasa ita ma, sai kawai ƙwalla ta taru cikin gurbin idanunta. Ta ɗago kanta a hankali tana kallon Hajiya. "Umma, ki yi haƙuri, ki daina damuwa. Idan kina damuwa, ni ma zan shiga damuwa. Ki wa yaya addu'a, na san duk inda ya tafi zai dawo gare mu da yardan Allah." Jin maganar da Fatima ta yi ne ya sa jikin Hajiya ya ɗan yi ƙwari, ta ji daɗi a ranta. A hankali ta jawo Fatima jikinta ta rungume ta, tana shafa bayanta tana zub da hawaye. Son yarinyar nan yana ƙara shiga ranta. Haka yayanta ya taso da wayo da fasaha ga ƙoƙarin karatu. Ta rintse idanunta da ƙarfi, wadda hakan shine ya haifar da zubowar hawayenta zuwa kumatunta. Ta buɗe idanu ta ƙara rungumar Fatima. Nan take ta ji jikinta ya yi mata sanyi. Lokaci guda ta shiga ta dinga ganin Dr. Mas'ud da Asma'u suna gifta mata cikin ranta, suna ta mata faranta mata ranta. Ta ji kamar idan ta buɗe idonta za ta gansu a gabanta ne, amma saɓanin haka sai ta ga babu kowa a sanda ta buɗe idanunta, daga ita sai Fatima da har wadda har yanzu tana kwance jikinta. Ta sake Fatima ta yunƙura ta tashi tare da kama hannun Fatima. Tana tashi ta kama hannun Fatima ta yunƙura suka nufo farfajiyar gidan waje gaba ɗaya dukkansu. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, na ci gaba da labarinmu na littafin Umarnin Uwa. Alhaji Ahmadu Daula wani shahararren attajirin mai kuɗi ne wadda yake ɗan kimanin shekaru 40. Yana da kuɗi sosai kuma mutum ne mai takama da kuɗi da nuna isa da gadara, ga jiji da kai da tinƙaho game da alfahari. Yana ji da kanshi ta ko'ina. Yana da mata ɗaya da yara biyu, sannan kuma yana da son kyakkyawar farar mace. Mutum ne shi mai matuƙar son a ziga shi, mutum ne mai son a yabe shi, mutum ne mai son a yaɗa shi ta hanyar buga hotunansa a jaridu da kuma sunan shi. Attajiri ne na gaske, kuma a nuna shi a gidan talabijin tare da faɗar sunan shi a gidan rediyo. Idan har yayi abu aka faɗa, wato kamar kyauta ko kuma wani taimako, to yana jin daɗi kuma yana alfahari da haka. Don haka mafi yawancin waɗanda suke zuwa gunsa don neman wani abu, to suna matuƙar ƙasƙantar da kansu ne a gare shi, har ma wasu lokutan sukan haɗa da kirari. Lokacin da Alhaji Ahmadu Daula ya ƙyalla idanunsa a kan Na'ima, sai ya ganta kyakkyawa, sai hankalinsa ya tashi zuwa gare ta. Ya ji yana matuƙar son ta ba da wasa ba, don haka kuma ya sa ya samu kansa da son ya nemi aurenta yadda ya raya a ransa ko da a ce a gidansu an mata miji ne, to babu abin da zai hana shi aurenta. Murmushi lokacin da ya raya haka a ransa saboda tunowa da ya shi ɗin wane ne, attajirin mai kuɗi ne, kuma ya san kuɗi suna samar da komai a rayuwa, amma fa a tunaninsa kenan, a ni dai tunanin ɗan Hamza, to ba komai kuɗi suke samarwa ba. Suna ima an samu attajiri, nan da nan aka fara canza tafiya, aka hau takun salo-salo da kuma wani irin yauƙi da shauƙi da yanga. Ana taɓa ado da kaya na ƙetare ne, wani lokaci har ma ɗaukan kanta take tamkar wani babban mai muƙami da matsayi a ƙasa. Ƙawayenta duk ta watsar da su da dama, an zaɓi sabi. Wani zuwa da Alhaji Ahmadu Daula ya yi wurinta, ya yi mata kyautar sabuwar mota ƙirar Honda wadda ake kira Thank you Daddy. Ai a wannan rana da ya bata motar nan, ranar ta dinga washe baki tana murna kamar za ta goya shi. Shi ko sai hakan ya ƙara sa shi alfahari da nuna akwai daula. Haba Na'ima, irin wannan murnar haka sai ka ce na yi miki. Na'ima ta limshe ido tare da buɗe su lokaci guda, ta yi masa wani fari da idanu. "Wow Alhaji na, ai ka gama mini komai a rayuwa. Irin wannan kyauta ai sai waɗanda suka tumbatsa ake yi musu irinta. Kuma ni ai dole ne ma na nuna murnata a gabanka a matsayinka na masoyina. Ko da kuwa kyautar turare kai mini zan yi murna, ballantana kuma mota." Alhaji Ahmadu Daula ya ji daɗin kalamanta, ya ji ta ƙara shiga ransa, tana kuma ƙara fasa masa kai. Don haka sai ce, "Kwantar da hankalinki, in dai har zaki kwantar da kai a wurina kina kuma nuna min soyayya, to zan iya miki duk abin da ma kike so a rayuwa." Na'ima ta limshe ido cike da wani salo na kisa da yaudara, ta buɗe tana kallon Alhaji Ahmadu Daula. Shi ma kallon ta yake kamar ba zai daina ba. Ta ce, "Na gode sosai Alhaji, Allah ya bar mu tare, ya ƙara danƙon soyayya, amin." Alhaji ya amsa. A sun daɗe suna hira kafin daga bisani ya yi sallama ya tafi. Da gudun ta tafa da cikin gida da tsalle da murna ta faɗo falon Hajiya Kubura mahaifiyarta. Hajiya Kubura tana tsaye sororo tana kallon ta tare da tambayar ta, "Lafiyarki kuwa haka?"
Na'ima ta ce, "Momi, ai dole ne ma na yi farin ciki ba, ba ni hannunki ki gani." Hajiya Kubura tana dariya ta tara hannunta, Na'ima ta ɗora mata makullin mota a kai. Hajiya ta dubi makullin nan sannan tana son tambayar ta, "Wannan kuma na menene?" Na'ima ta ce, "Alhaji ne ya mini kyautar mota sa." Da sauri Hajiya ta ce, "Ke yar nan, da gaske kike yi? Ki daina wasa fa." "Momi, wallahi kuwa Allah da gaske ne, ya ce jibi za a kawo mini ita har gida nan fa kuwa." Da ‘yan murna har kunne baki har kunne Hajiya Kubura har da yin shewa ta dubiyarta ta ce, "Kin ga abin da nake gaya miki? Da zaran kin je za ki ji daɗi. Da kin je kina wani tada hankalinki akan ya Mas'ud, wai har ma yana wulaƙanta ki, uwarsa kuma tana ɗaure masa gindi ta mai da ke sakarya. To in ma mu duka ta ɗauke mu sakarkaru, idan a gaban idonmu ne sai ta nuna tana so, har ma tana wani nuna fushi, sai bayan idonmu ta ce kada ka yarda, to sai ta jiƙa ta sha ai." Na'ima ta ce, "Momi, ai yanzu kan ya saki Asma'u, kuma gashi yayi tafiyarsa, babu wanda ya san inda yake. Can za su ji da kayansu, mu dai kam sai godiyar Allah." Suka sa dariya. Allah sarki, rayuwa fa kenan. Hakan kuwa al'amarin yake, sanin mai son ka da gaskiya sai Allah, kamar yadda sanin maƙiyin ma sai Allah. To Allah ka datar da mu da masoyanmu na haƙiƙa. Na'ima dai mota ta zo a hannu, yanzu mota ta shiga hannu, sai dai a yi kulliya a fesa turare kala-kala, duk inda ta ratsa mutane sai sun bi ta da kallo saboda uban kamshin da take zubawa. Ita da momin ta kam sun watsar da Hajiya Sakina, ba ruwansu da sabgarta kwata-kwata, a ganin su zargin da suke mata gaskiya ne. A cikin hakan kuwa wata dillaliya mai suna Indo ta samu Hajiya Kubura har gida ta bata labarin Alhaji Ahmadu Daula. Shi fa ba mutum ne na gari ba, ba shi da hali na gari. Tana sanar da ita irin halayyarsa munana, har tana cewa, "Ai na gaya miki Hajiya, hatta da kuɗinsa, hatta ma kuɗinsa ana mamakin su. Lokaci ɗaya fa aka waye gari aka gan shi da kuɗi." Sai da ta gama jin labari tsaf sannan ta ɗaga hannu ta sharara wa Indo Dillaliya kyakkyawan mari a fuska. Indo ta dafe kuncinta cike da mamaki da al'ajabi. "Hajiya, me na yi miki?" In ji Indo. "Tukwici na baki." Wai tukwici ne kawai? Fuskanta a murtuƙe ta faɗi haka. "Tukwici da irin wannan mari haka, Hajiya?" Hajiya Kubura ta sake ɗauka hannu ta sake kai mata wani wawan mari, ta kubce a fusace ta ce, "Baƙar munafuka, ashe baki da mutunci, ban sani ba. Ashe ke ma kina cikin baƙin ciki da ni saboda Na'ima za ta yi auren huce haushi, ki zo kina mini munafurci. To baki isa ba." Indo Dillaliya tana dafe da kuncinta tana kallon Hajiya Kubura wadda ke tsaye a gabanta riƙe da ƙugu tana huce kamar wata tsohuwar ƙasa. Ta daka wa Indo Dillaliya tsawa, "Ɗauki kayanki ki fice daga gidan nan, idan kuma ba haka ba yanzu zan yi ƙasa-ƙasa da ke, munafuka." Indo Dillaliya ta sunkuya ta ɗauki kayanta na tallanta ta kalli Hajiya Kubura rai a ɓace. "Babu komai, duk abin da kika yi mini gidanki na zo, amma ki sani cewa lallai ba zan zo ki mare ni ki mare banza ba, dole za ki biya bashin marin da kika yi, ni da ke ne. Wannan marin bashi kika ɗauka." Indo Dillaliya ta ɗora kayanta a kai ta wuce ta fita daga gidan gaba ɗaya. A daidai bakin ƙofa suka yi kicibis da Na'ima tare da wata ƙawarta sun dawo daga yawo. Na'ima ta sa wani wandon jeans da riga body hug, ta ɗora doguwar brown ɗin after dress akan ta fakin ɗin gashin ta gefe, ana taku ɗaya ɗaya, ga wani kwakumemin gilashi da ta kafa a idon da irin wadda 'yan matan nan 'yan kwalisa suke yayi a yanzu. Ita ma ƙawar shigar ta kenan, tana cin cingam a baki. Suka yi wa Indo wani irin kallon hadarin kaji suka wuce ciki, babu wacce ta tanka mata daga cikinsu. A tsaye suka samu Hajiya Kubura ranta a ɓace, suka ja suka tsaya turus suna kallon ta. Hajiya ta zauna cikin mutuwar jiki, zuciyarta na raya mata me yasa ma bata yi wa Indo dukan tsiya ba ne. "Momi, what happened to you? Na ganki ne wani irin yanayi?" Na'ima ta tambaye ta lokacin da ta zo dab da ita. Hajiya ta yi ajiyar zuciya sannan ta ba su labarin yadda suka yi da Indo cikin fusata da ɓacin rai. Na'ima ta ce, "Wayyo Allah, dama mun same ta a cikin gidan nan lokacin da kuke abu, wallahi da sai mun lillisa ta, mun mata shegin duka." Tana ƙoƙarin ficewa da sauri kamar mai satar fita. "Allah wadaran mutanen masu gulma da munafurci," in ji Bebi ƙawarta. "Dama sun saba yi ai," in ji Na'ima. Suka zube a falo suna hira alamun gajiya. Na'ima ta dubi Hajiya Kubura, "Momin, yunwa nake ji, Allah ya sa dai akwai abinci." "Ai sai ki tashi ki je ki zubo muku, akwai abinci a kicin." Na'ima ta tashi tana wata Doguwar hamma sai ka ce tana jin nan nauyin bacci. Kai tsaye ta nufi kicin ta zuba musu abinci ita da Baby. A nan falon suka zauna suka ci abinci, suna hira suna shewa da dariya kamar wasu sakarkaru. Hajiya Kubura tana jin su, ba abin da ya dame ta balle ta fito su ta yi musu magana. Saɓanin haka sai ma burge ta da suka yi, tana dariya idan ta ji sun yi wata magana, har tafawa suke yi da shewa. Suna cikin cin abinci kuwa suna shaƙiyancin su, sai kiran wayan Alhaji Ahmadu Daula ya shigo wayarta. Ta ɗauki waya tana kallon tana murmushi saboda ganin Alhaji ne ke kiranta. Baby tana kallon ta tace, "Kai Na'ima, hala dai Daula ne ke kira haka, na ga bakin ya kirfuwa." "Ai ke ma kin san shi ɗin ne." Suka tafa tare da shewa. Na'ima ta ɗagawa Baby hannu alamar ta yi shiru za ta amsa wayar. "Hello Alhaji na, ya kake?" Ta faɗi haka cikin kashe murya, sai ka rantse a gabansa take, suna kallon juna take masa magana. Cike da tausasa murya take masa magana da kissa da kisisina da yanga da yalo salo na yaudara. "Ka san tun safe bana gida, yanzu na dawo duk na gaji." Tana wani rangwadar da kai. Daga can ɓangare Alhaji Daula yana farin ciki. "To tun da kin gaji zan bari sai gobe na zo." "A'a, haba dai Alhaji, za ka iya zuwa kawai, dan dai na faɗi haka saboda na gaji shikenan sai ba za ka zo ba?" Na'ima ta ce cikin kwantar da murya. "To shikenan, me zan kawo miki?" "Alhaji na kenan, sai ka kawo mini wani abu ne? Kai ma kawai kaɗai idan ka zo ya ishe ni, zai sa ni murna." Wani daɗi ya rufe Alhaji Daula ya ce, "Yadda kuka je unguwa kika dawo a gajiyan nan, amma sai ku ce ba ki son buƙatar komai." Na'ima ta ce, "Amma dai ka san kai na fi son ganin ka fiye da duk abin da zaka kawo mini." Alhaji ya dariyar jin daɗi yana ayyanawa a zuciyar shi, ashe dai Na'ima ba ƙaramin so take masa ba, yana wani tunani ne na daban, duk da kasancewar duk abin da take tamkar yana kallon ta ne. Bayan sun gama waya ne Baby ta kalle ta tace, "Kai mutumiyata, ba ki da dama irin wannan salo da kashe murya haka." Na'ima dariya ta yi ta ce, "Ai maza sai da haka, ni yanzu kare na nake ce babu babbaka." Baby ta ce, "Lallai na yarda da haka, Alhaji Daular nan na masifar sanki Allah kuwa." Na'ima ta wani kaɗa kai na jin daɗi da abin da ta faɗi haka ta ce, "So na yake kamar me, ni dai kam kakata ta gama yanke saƙa, mu da muke tare da ke za mu dangwali arziki," in ji Baby. "Ƙwarai ko ‘yar uwa, faɗi faɗi ma hakan da kowa." Suka sake tafi da shewa. "Ai baki ma san, ai ma baki san wani abu ba." Ta ce, "To faɗa min in ji mana." Na'ima ta waiga bayan su alamar tana so ta ga in babu kowa a kusa, to amma duk da haka sai da ta ce, "Baby, kawo kunnen ki ji." Baby ta dan sunkuyo ta faɗa mata. Na'ima ta raɗa mata wasu maganganu wadda ni dai kaina ɗan Hamza ban san me ta ce ba. Suka sake dariya da shewa. Hajiya Kubura ta leko ta ce, "Oh, wai kuna nan yau babu ruwanku sai shewa kuke yi da dariya, abincin fa. Abinci fa kuke ci, ya kamata ku nutsu." Na'ima ta ce, "Wallahi mommy, duk wahala ce da farin ciki suka jawo haka." "Eh lalle kan ku yi kayan ku, amma dai da kun bari kun ƙarisa cin abinci." Suka ci gaba da cin abincin su tare da hiran da suke yi. Duk abin da ake, Hajiya Kubura tana can tana jin su. Wani daɗi ne ya rufe ta, ji take yi yanzu ‘yarta ta samu mijin aure. Dama dai abin da duniya suke so kenan. Dan ko auren Dr. Mas'ud ma da Na'ima suke da ake son haɗawa, saboda ganin Dr. Mas'ud ɗin yana da abin duniya ne yasa ta shirya haka, ba wai dan matarsa Asma'u ba ta haihuwa ba ne, amma sai suka fake da haka, abin da ya sanadiyar rusa da gidan Dr. Mas'ud ɗin kenan. Wannan kenan. Wannan kenan. A can gefe guda a garin Jos kuwa, wai a garin Lagos kuwa, abin da ke faruwa al'amarin Dr. IS kuwa, tun bayan rabuwarsu da Dr. Mas'ud yake ta tunani na tunanin maganganun da suka yi da Dr. Mas'ud. Har yanzu Dr. IS yana cikin mamaki ne inda Dr. Mas'ud ya ɓoye masa wata magana da ke zuciyar shi wadda yake ta faman sake-sake, duk da cewa ya sanar da shi cewa idan har aurensa ya tabbata da Asma'u to a lokacin zai sanar da shi abin da ya ce zai sanar da shi. To sai dai har yanzu abin da Dr. IS ɗin yayi yake lalube, to menene tsakaninsa da Asma'u, menene yasa ta tsane shi har ma ta tsane shi fiye da kowa a rayuwa kamar yadda ya bayyana masa? Me yasa ya nuna mata, me yasa ya ce kada ya nuna mata sun san juna idan ya je gunta? Duk waɗannan tambayoyi ne da Dr. IS yake son yi wa kansa, amma kuma abin da ya fi jan hankalinsa bai wuce yadda Dr. Mas'ud ya tabbatar masa da lallai idan ya mallaki Asma'u matsayin matar aure za ta dawo masa da farin cikin da ya daɗe da rasawa tun lokacin da matarsa Nabila ta rasu. Dr. Is yana mamaki wai a ce har irin wannan lokaci da rayuwa ta gurɓace zai iya samun mace mai Kamar marigayiya matarsa Nabila. Don haka kamar yadda ya wa Dr. Mas'ud alkawari zuwa domin saduwa da Asma'u, to ba zai fasa ba, zai je. Ya yarda da abokin nan nasa sosai, ya san cewa tunda har ya ga ya dame shi akan ya je gurinta, to duk yadda aka yi ta gari ce kuma 'yar mutunci ce wadda ta fito daga gidan girma, gidan mutunci, gidan kamala, gidan da aka san mutuncin mutane. Don haka zai tabbatar da ya je ɗin kuwa. To da yammacin wannan ranar kuma, wata ranar Asabar, Asma'u da ƙanwarta suna zaune a falo suna kallon TV. In ta kalle ta a tsanake tana nazarin yadda take kallo, ta ce, "Kai Anti Asma'u, wallahi duk kin rame, kin koma wani irin yanayi, sai ka ce mai hankalinki a tashe ki." Asma'u ta yi murmushi ta dubi yar uwar ta, "Kina bani mamaki idan kina wani magana. Kin fa san halin da na tsinci kaina a ciki, kina ganin rabuwa da mutum irin Dr. Mas'ud wai ba ƙaramin tashin hankali ba ne?" Ta yi ajiyar zuciya, "Ki manta da abin da ya riga ya faru, anti. Mu kanmu nan yanzu abin da muke so shine mu ga kwanciyar hankalinki. Ya kamata ma a ce kin cire Mas'ud kwata-kwata daga ranki." Asma'u dai kallon ta kawai take haka, ita ma Zulaihat kallon nata take. Can ƙasan zuciyarta tana ganin wautan yar uwar tata, musamman ma ta yadda idan ta tuno da Asma'u ta gama idda, mutane na ta zuwa wurinta, amma ta ƙi sauraron kowa. Abba da mamansu dai sun sa mata ido ne saboda ganin tana cikin damuwa, kuma suna buƙatar kwanciyar hankalinta, don haka ba su takura mata ba. To sai dai a halin da ake ciki suna bakin ƙoƙarinsu domin ganin ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali ta yadda za ta manta da abin da ya faru da ita. Zulaiha ta yi ajiyar zuciya, sannan ta mai da hankalinta gun tibin da suke kallo. Suna kallo sai ga wani saƙon makwabtansu mai yaron makwabtansu mai suna Najib ya shigo da sallamarsa. Ya gaida su, bayan sun amsa ya kalli Asma'u ya ce, "Anti Asma'u, kina da bako a waje, wai yana sallama da ke." Zulaihat ta yi saurin cewa, "Ka san shi ne, Najib?" "A'a, ban san shi ba," ya bata amsa. Asma'u ta dube shi ce, "Ka ce masa ina zuwa." Najib ya juya zuwa waje ya kai sako. Asma'u ta haɗa rai, "Shikenan, ba za a bar mutum ya huta ba, bana son fitan nan wallahi, in baka fita ba a ce kai wulakanci." Zulaihat ta yi dariya, "Anti Husna, ni wallahi kina bani mamaki. To idan kin je kin saurari masoyinki baki saurara ba, me zaki?" Asma'u ta harare ta, "Bakinki kenan. Ke da Allah kalle ni, bana son shirme. Ke dai ki je, kar ya gaji da jira. Ki sani ma, kin sani ma ko yaro ne sabon jini?" Asma'u ta yunkura tana murmushin yaƙe, "Ke dai kika sani in ma ɗanyen jini ne. Idan na ga dama sai na ki zuwa." Da sauri Zulaihat ta tare ta, "Haba anti, ki haƙuri, ki daure ki je ɗin dan Allah." Asma'u ta shige ɗaki ta ɗauko hijabinta babba ta saka ta fito za ta wuce ƙofar gida. Zulaihat kallonta take tana mata tsiya, "Kai su anti, irin wannan hijabi sai ka ce malamar Islamiyya, da Allah ki dawo ki cire ki sa gele." Ko kula ta bata yi ba ta wuce abinta. Yana zaune a motarsa, tsadaddiyar jeep ce kuma haɗaɗɗiya ta zamani, yana sanye da wata irin coat da wandonta da necktie ɗin da ya ɗaura, ya gama haɗuwa, kai zaka ce daga ƙasar Turai ya zo. Dr. IS kenan. Shi ne ya ziyarci gidansu Asma'u a karo na farko da ya zo gurinta. Ya man wurin gurin wata ‘ya mace da sunan wai zai nemi aurenta tun bayan mutuwar matarsa Barista Nabilat. Shi kansa yadda ya tsinci kansa a wannan yanayi sai yana matuƙar mamaki da ya tuno lokacin baya da yake zuwa zance gidansu Nabila. Cikin ƙarfin hali ya balle murfin motar, cikin nutsuwa fara zuro kafarsa ta hagu waje lokacin da ya hango Asma'u tana tahowa zuwa inda motar take. Ya ƙarisa fitowa dai baki ɗaya yana fara'a fuskansa, kasancewar dama shi ma abocin fara'a ne. Asma'u tana isowa wurin ta yi sallama, ya amsa yayin da ya ji muryar ta tamkar ta marigayiyar matarsa, a tausashe kuma a sanyaye. A take sai ya samu kansa cikin wani irin yanayin da bai taɓa zaton tsintar kansa a cikinsa ba. Ya ɗora idonsa akan kyakkyawan fuskan Asma'u sai ya dinga jin jikinsa yana ba shi wasu irin yanayi yanayi wadda shi kansa ya kasa tantance na menene. Ƙaton hijabin da ta saka bai dame shi ba, don haka fuskanta kawai yake ta nazari. A cikin 'yan sakunni ya fahimci akwai nutsuwa da hankali tare da ita. Haka kawai sai ya ji tsigar jikinsa tana tashi wani irin yar, amma bai wani tsorata ba, sai kawai dai ya ji wani abu ya sauka a cikin gurbin zuciyar shi mai matuƙar sanyi. Ta katse tunanin da ya fara yi ta hanyar ce masa sannu da zuwa. Tana ɗan saurare. Dr. IS ya amsa mata da fara'arsa, "Yauwa Asma'u, ya gida? Lafiya ƙalau, ya aiki?" Ya ce, "Aiki alhamdulillah, ina fata dai ba katse ki na kina wani abin ba ko?" Ya tambaye ta, ta girgiza masa kai, "A'a, zaune kawai nake Ya ce, "Allah sarki, ina fata su Abba da Momi duk suna lafiya." "Lafiya lau," ta amsa mishi da muryarta a tausashe. Ya fara fahimtar ita ɗin ma'abociyar nutsuwa ce ta hanyar nan, sannan kawai akwai ta da ƙwarjini wadda ta yi masa ƙwarjinin zahiri. Ita ma a nata ɓangaren sai tana jin wani irin yanayi a jikinta, tamkar Dr. Mas'ud ɗinta ne a tare da ita, duk da dai cewar bata taɓa haɗa Dr. Mas'ud da wani ɗa namiji a rayuwarta ba. Ta tabbatar shi ɗin na daban ne a cikin maza gaba ɗaya, don haka sai ta samu nutsuwa ta saurare shi. Dr. IS ya ɗan rungume hannayensa a ƙirji yana kallon Asma'u lokacin da ya fara bayanin abin da ke tafe da shi zuwa wajenta. "Amma da farko suna na dai Ibrahim Abu Sarki. Amma fa an fi kirana da Dr. Saraki, da Ibrahim Saraki. Ni likita ne." Ya yi saurin dakatawa saboda ganin yadda Asma'u ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi, jin cewa ya ce shi likita ne, hakan ya sa ta firgita. Shi ma hakan ya sa ya fahimci ta yi saurin kallonsa ne saboda jin ya ambaci sunansa likita, saboda akwai gaba ko kuma tsana da wani likita kenan. Idan kuwa haka ne, anya zai samu amincewarta kuwa? Gashi karon farko da ya yi mata kawai sai ya ga ta ji ya yi ta yi masa ya amince da ita. Nan take ya tuno da gargaɗin da Dr. Mas'ud ya yi masa, wadda har a halin yanzu zuciyarsa cike take da tunani kala-kala na dalilin da yasa Dr. Mas'ud ya yi gargaɗin kada ya taɓa nuna mata cewar ya san shi. "Ka yi shiru, ka ci gaba mana," Asma'u ta katse tunaninsa da yake yi wadda ya fara da gaggawa. Dr. IS ya dawo da nutsuwar shi sosai, sannan ya ci gaba da maganan da ya fara. "Ni likita ne kamar yadda na shaida miki, amma ba a nan nake aiki ba, sai dai nakan zo nan ɗin, nakan kawo ziyara in zaga gari, domin ban san kowa ba sai ma'aikatan asibiti da kuma ma'aikatan hotel ɗin da na saba sauka a wajensu. A cikinsu ne na yi abokai na zama ɗan gari. Zan so ki tattara hankalinki da nutsuwarki domin ki saurare ni mu wata magana, kuma ki wa magana ta kyakkyawar fahimta da nutsuwa. Amma ina buƙatar hankalinki." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Kada ka damu likita, zan saurari bayananka kuma zan iya fahimtar ka duk kalmar da za ka iya furtawa wadda ba za ta iya baiwa zuciyata nauyin ɗauka ba." Dr. IS ya gyaɗa kai cikin gamsuwa. "Na gode sosai. Na daɗe ina nazari a tare da binciken halayyar mata daban-daban tun matata tana da rai har bayan rasuwarta, amma sai nake ganin halaye da ɗabi'u kyawawa irin na matata suna da matuƙar wuyar samu a wurin 'yan mata na yanzu. Allah ya azurta mu da 'ya mace ƙwaya ɗaya wadda tun da matata ta rasu na cire rai daga samun wadda za ta iya zama madadinta. Ina nufin mai irin halaye da ɗabi'u da kuma haƙuri da ladabi da biyayya. Wannan shine babban abin da ya hana ni sake yin aure a wannan lokaci, domin ina ganin ba zan iya samun kamar ta ba. Mahaifiyata ta takura mini akan lalle sai na sake aure. Wannan ita ce babbar damuwar da a yanzu take tafi da ni, Asma'u. To amma lokacin da na samu labarin ki sai na fara jin sassauci a raina, kuma ina gani idan na same ki zan cike gurbin da na rasa. Dan haka ne ina so ki sani, ki sa ni a cikin manema auren ki. Wataƙila hakan shine zai kawo ƙarshen kallon tsoron da nake yi wa sauran 'yan mata 'yan uwanki." Asma'u shiru tai tana tunani. Tun da ya fara magana take ta nazarin duk wata kalma da zai furta. Hakan nan kuma akwai kalmomi da ya furta su masu alamomin tambaya, akwai alamomin tambaya ƙarara a fuskarsa. A cikin zuciyarsa tana ta sake-sake ne da tunane-tunanen abubuwa da dama na Dr. IS. Ya katse tunaninta. "Asma'u, kin yi shiru." Ƙura mata ido ya ga mamakinsa, sai ya ga ƙwalla ta cika idanunta a lokaci guda kuwa. Bai ankara ba sai ganin hawaye sun fara tsere a kumatunta. Dr. IS ya yi matuƙar girgiza, ba kaɗan bai girgiza kai, alamar tausayin Asma'u a bayyane ƙarara akan fuskansa. Jikinsa ya yi sanyi. "Asma'u, me kike, me yasa ki kuka?" Dr. IS ya tambaye ta. Ajiyar zuciya ta yi bayan ta sa hannu ta share hawayenta, tana kallon gefen damanta ta ce, "Ina tausaya wa rayuwata ne, sannan ina so ka yi haƙuri kamar yadda ɗan uwanka ya haƙura." Cike da mamakin jin abin da ta ce ya katse ta. "Wani irin ɗan uwana?" Asma'u ta ce, "Ɗan uwanka likita." Ta juyo suka haɗa ido da Dr. IS. Yana cike da mamakin jin abin da ta faɗa, har yanzu mamaki yake. A take kuma sai Dr. Mas'ud ya faɗo masa a rai. Ƙwaƙwalwansa ta shiga lalube a duhu, shi kansa ya kasa gane me yake son lalubowa, to amma yana ta laluben dai. Domin kuma kansa ba ƙaramin ɗaurewa ya yi ba, amma da yake shi jarumin namiji ne na jarumin gaske, sai ya ƙoƙarin danne damuwarsa don kar fargabarsa ta bayyana a wajen Asma'u da yadda Dr. Mas'ud ɗin ya masa bayani.
Dr. IS ya ajiyar zuciya a karo na biyu. Lokuta da dama da suka tsaya suna tattauna da Asma'u tun ɗazun, babu wanda ya sake wa ɗan uwansa magana sai da Dr. IS ya katse shiru, sannan ya ci gaba da magana. Asma'u, da zaki taimake ni da zan yi farin ciki da yawa. Ta dube shi da sauri. Ta wani irin taimako zan yi maka da har za ka yi farin ciki? Ta tambaye shi cike da mamaki. Ki taimake ni ki sanar da ni abin da ɗan uwana likita ya yi miki. Wataƙila zuwan da na yi shi ne ya fama miki tsohon gyambo da ɗan uwana likita ya miki, shi yasa har kike zub da hawaye. Asma'u ta sake wani irin murmushi, wadda murmushin nan ba zai na bazata ne a gare shi. Ta ce, kada ka damu, ɗan uwanka likita bai mini komai ba a rayuwa sai ma kyautatawa. Dr. IS ya sake jin dogon numfashi, sun koyar da kansa ƙasa yana wani tunani na daban. Anya babu abin da ake rufe masa akan wannan lamari? Idan kuwa ba haka ba, ta ya za ya ce Dr. Mas'ud ya gargaɗe shi akan cewa kada ya taɓa kuskura ya nuna mata yana da wata alaƙa da shi, sannan kuma ya tabbatar masa da cewa idan ya aure Asma'u za ta da masa da farin cikinsa da ya rasa tun rasuwar matarsa Nabila. Irin waɗannan kalaman da Asma'u ta yi masa a yanzu su ma sun ɗaure masa kai. Tunanin me kake ne, likita? Asma'u ta katse masa tunaninsa wadda ya fara zurfi a ciki. Asma'u, yanayin da na ganki na damuwa lokaci ɗaya har ya zubo da hawayenki ya taɓa zuciyata sosai. Na fahimci ba zan samu karɓuwa a tare da ke a ruhinki ba. Sai dai ba zan iya haƙura da ke ba tunda na ɗora idanuna akan fuskarki. Sai dai kuma ba zan so na takura miki ba, zan so ki bani shawara akan hanyar da zan bi domin in danne zuciyata ta haƙura da sanki wadda ya mata dirar mikiya farar ɗaya, domin ban san yadda zan yi ba. Allah sarki. Hakan ya sa ni ma ɗan Hamza ban san yadda zan yi ba, kuma hakan ya sa nake ce muku a yi mini uzuri, zan huta a nan, sai dai mu je ga zuwa littafi na gaba, littafin Umarnin Uwa, don jin yadda za ta kaya a cikin littafi na gaba. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. A nan za mu dasa aya, mu je zuwa littafi na gaba. Ku dai ku nema kawai, tare suke, ku sha labari. Ɗan Hamza naku, na gode.